أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة الألوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، مولانا حجة بن الحسن، وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da bahasinmu a cikin littafin aƙida wanda muke yi dangane da bahasin tauhid, tauhid na siffa kenan. Kamar yadda ya gabata ne a darasin da suka gabata, shine muna bayani ne dangane da aƙidanmu a cikin siffan Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan gamawa da aƙida na tauhidi da muka yi, mun shiga bahasi akan tauhidus sifat, inda muka yi muƙaddima dangane da siffan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muka yi shi a wajen littafin da muke karanta, wato Aqa'idul Imamiyya. Mun ga yadda siffa ko yadda aka kasa, malamai suka kasa siffan Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga subuti da salbi. Muka ce subutiya su ne siffan nan na jamaliya ko kuma kamaliya. Muka yi magana akan sifatu salbiya, wanda duka ba zai kyautu mu ƙara maimaita su a nan ɗin ba. Amma don dai mu ƙara halarto da zihinoninmu akan matsalobin da suka gabata ne ya sa aka ɗan ambata kaɗan daga ciki. Siffofin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda muka kasa su gida biyun nan a muƙaddiman da ya gabata, to za mu fara ganin yadda shi mawallafin wannan littafin ya kawo nashi a cikin littafin Aqa'idul Imamiyya. Ma'ana a na bakwai inda yake cewa aqidatuna fi sifatihi ta'ala, aqidan mu 'yan Shi'a dangane da siffan Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa wa na'taqidu anna sifatahu ta'ala subutiyya alhaqiqiyya alkamaliyya. Mun yi imani kuma mun yi imani da cewa siffan Allah subhanahu wa ta'ala thubutiyya alhaqiqiyya alkamaliyya ne, allati tusamma bi sifatil jamal wal kamal, wanda ake kiransu da siffa na jalala da kuma kamala, wanda muka yi bayaninsu a gaba. Na'am, ƙila ba mu yi bayanin thubutiyya alhaqiqiyya ba a zaman da ya gabata, duk da an ɗan yi ishara a kan shi, To amma thubutiyya alhaqiqiyya ɗin nan za mu ga ita ma za mu iya kasawa kashi biyu, mu ce thubutiyya haƙiƙiyya ne, haƙiƙatu zat ne idafa ko idafiyya, ko kuma mu ce haƙiƙiyya ɗin nan mahad ne ta haƙiƙa, ko dai ya zama haƙiƙi idafi ko kuma haƙiƙi mahad. Ko to wannan shi ma a wasu littafan, duk da wannan muƙaddima ne muka ce duka gabaki ɗaya karatun da muke zai kyautu misali mai a zarfafa ba. Insha Allah a darussa na gaba ko in an wuce wannan marhalan, ina ga za a malamai za su ƙara faɗaɗa abin insha Allah. To amma haƙiƙa ɗin nan muka ce haƙiƙiyya ɗin nan ko kuma ta zama ta idafa ne ko ya zama na mahad ne, kamar misali ilm da ƙudra ɗin nan duka haƙiƙi ne idafi. To mahad ɗin da muka ce haƙiƙa na mahad fa shine kamar hayat ɗin Allah subhanahu wataala, rayuwar Allah subhanahu wataala, za a iya cewa wannan haƙiƙi ne mahad. To ba wannan ba, kamar yadda muka yi magana shine muke cewa na ataqidu anna sifatahu ta'ala subutiyya alhaqiqiyya din na muka yi magana da tafsil din shi, haqiqiyya ko idafi, alkamaliyya allati tusamma bi sifatil jalal wal kamal. Wannan ana kiransu da me? Wannan thubuti haƙiƙi kamali ɗin nan na kamala na Allah subhanahu wata'ala, sufofin shi subutiya na haƙiƙa na kamalan shi Allah subhanahu wata'ala, ana kiransu da me? Sifatul jalal da kuma kamal. Shine kawo misali kal ilm wal qudra wal gina wal irada wal hayat. A nan malam ya kawo su ne ga baki ɗaya wa'annan ba tare da tafsil ɗin da muka kawo muka ce haƙiƙi idafa ne ko kuma haƙiƙi na mahad ne, sai jero su duka misalinsu. Kal ɗin nan misal ne, ilm da ƙudura, ilimin Allah da ƙudurar Allah subhanahu wata'ala da gina ɗin Allah da kuma iradarsa da hayatin shi. An gani? To hayat ɗin nan shine wanda muka ce mahad, wanda shine mahadin tsantsan samuwa kenan na haƙiƙa na Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma wancan idafa shi ƙari ne, kamar a ce ƙari ne, na'am, na haƙiƙa ne, ƙari ne na haƙiƙa a cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala. Shine kamar ilm da ƙudra wanda mun ɗan yi maganan shi a muƙaddiman da ya gabata. An gani? Da ƙudra ɗin Allah subhanahu wata'ala, dukansu wa'innan subuti ne haƙiƙi na Allah subhanahu wata'ala. An gani? To shi ne yake cewa wa'innan dukkansu za mu zo za mu ce su ainihin zatin Allah ne subhanahu wa ta'ala, da ilimin shi da ƙudura ɗin nan babu ba su da rarraba, babu isnaniya muka ce da wannan kalma wanda za mu zo mu gaya a gaba. An gani? Sai ke cewa ilimin shi da ƙudura da gina da irada da hayat ɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wayannan siffofin hiya kulluha ainu zatihi. Wayannan dukkanin siffofin nan da muka ce, wannan siffofin muka ga ilmu, ƙudura da irada ɗin nan, ainu zatihi, ainihin zatin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Dukkaninsu zatin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Laysat hiya sifatun za'idatun alaiha. To wa'innan siffofin ba za'ida ba ne akan ita zat ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ba zai yiwu mu ce siffofin nan daban ba, zatin Allah subhanahu wa ta'ala daban ba. An gani? Ma'ana abin da muke so mu ce, su siffan nan ainihin zatin Allah ne subhanahu wa ta'ala, Babu cewa wannan daban wannan daban, babu ikhtilaf. An gani? Sai ke cewa walaysa wujudiha illa wujudiz zat. Wujudin siffa ɗin nan, samuwar siffofin nan na Allah subhanahu wa ta'ala shine asalin samuwan zatin Allah subhanahu wa ta'ala. An gani? Samuwar siffofin nan na Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance ba illa me face samuwar wannan zatin Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Siffa ɗin da zatin Allah, misali mu ce mene, abu ɗaya ne. Walaisa wujudiha illa wujudiz zat. Ko samuwar siffofin nan na Allah ta'ala bai kasance ba face samuwar zatinsa, ma'ana abu ɗaya ne. Faƙudratuhu min haisul wujud hayatuhu. To nan ƙudura ɗin ta Allah subhanahu wata'ala da muka ce shi ƙadir ne, wanda ayoyi sun tabbatar mana da haka. Wannan ƙudura ɗin ta Allah subhanahu wata'ala min haisul wujud, a ɓangaren samuwa, hayatuhu, rayuwar Allah ne subhanahu wata'ala. An gani? Wannan ƙudura ɗin a ta ɓangaren wujud, to samun Allah subhanahu wata'ala. Wa hayatuhu qudratuhu, rayuwansa ƙudurarsa ce, ma'ana babu bambanci kenan. An gani? Qudratuhu min haisul wujud hayatuhu, wa hayatuhu qudratuhu Allah subhanahu wata'ala. An gani? Da ƙuduransa da hayat ɗinsa ma'ana abu ɗaya ne. Ƙuduransa a samuwa rayuwarsa ce, rayuwarsa ƙudurarsa ce Allah subhanahu wa ta'ala. Balle huwa qadirun min haisu huwa hayyun. Ba ma wannan ba, ƙari taraki cewa wannan shi ƙadir, shi mai iko ne, ƙadir ne min haisu huwa hayyun, a lokacin da ya kasance raye. Mai iko ne a lokacin da yake raye. Wa hayyun min haisu huwa qadir, kuma shi rayayye ne a lokacin da yake mai iko, ƙadir. An gani? Ƙudura da hayat ɗin Allah subhanahu wa ta'ala abu ɗaya ne. Ba zai yiwu mu zo mu ce ƙudura ɗin Allah subhanahu wa ta'ala wani abu bane daban, sannan kuma hayat ɗin shi daban bane. Za mu zo za mu gani. Idan muka yi haka, to zai lazumta mana me? Sanya Allah subhanahu wa ta'ala akan ta'addud. Mu ce Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da shi da zatin shi abu ne mabambanta. Mun samu me? Mun samu ta'addud kenan a ciki, wanda zamu zo zamu yi magana. Shine yake cewa la isniniya fi sifatihi wa wujudiha. Babu isnainiya a cikin tsakanin siffan Allah da kuma wannan, a cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala da kuma samuwarsa. Babu wannan isnainiya tsakanin siffa da kuma wujud ɗin ita wannan, da kuma wujudin samuwarta a cikin siffa. Ma'ana da siffan da za kamar yadda muke ta maimaitawa, muke ta nanatawa, shine abu ɗaya ne, babu na biyunsu. Shine babu na biyun siffa da zat. Ba za a ce siffa daban ba, zat daban na Allah, na wa'annan siffofin da muka ga, ilm da kudura. Ya ɗauko wannan misalin ƙudura da kuma hayat ne. Shine yake cewa wa haka zal halu fi sa'ir sifatihi alkamaliyya. To hakanan al'amarin yake a cikin sauran siffofi na kamala. Dukkansu zaka iya buga misali da su, kamar yadda aka buga misali da wannan, da misalin ƙudura da hayat ɗin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mu ce ba zai taɓa yiwuwa mu ce ƙudura daban ba, hayatun Allah daban ba. Haka sauran, misali a ce ilimi da iradan Allah subhanahu wata'ala daban kuma zatin shi daban ba, shi ma wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To haka al'amarin yake a cikin dukkan sauran siffa na kamala, wannan kamaliya jamaliya ɗin nan, ma'ana thubutiyya kenan. Duka wa'annan siffofin da muke tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala, dukansu haka suke. Ba zai taɓa yiwuwa a ce suna da istiklali da zatin Allah subhanahu wata'ala, a ce su daban ba ne, zatin Allah daban. To duka wa'annan siffofin haka suke. An gani? Misali mutum ɗalibi ko mai saurare na zai iya masalawa, zai iya sanya su a irin jerin misalin waɗannan siffofin da muka ambata na hayat da ƙudura, duka ya ɗauki wa'incan sauran ilim da gina da sauransu, duka ya sanya su a cikin wannan misalin da mai littafin ya kawo, shi ma zai kai ga natijin cewa siffan Allah subhanahu wa ta'ala ba za su taɓa samun istiklal da zatin shi ba, ma'ana su ɗin su ne ainihin zatin shi. An gani? To shine sai ya zo yake cewa na'am, hiya mukhtalifatun fi ma'aniha wa mafahimiha. Na'am, maganan da muka ce siffan Allah ilm da zatinsa ba bambanci, ainihin zatinsa ne ko? To sai ke cewa na'am, suna da bambanci, akwai bambanci a cikin ma'ana kuma da mafhuminta na ƙwaƙwalwa. Ma'ananta da mafhuminta tsakanin ilm da zat za mu iya samun bambanci. Ilm daban, zatin Allah daban a ma'ana. Mukhtalifatun fi ma'aniha, a cikin ma'anansu suna da bambanci. Wannan siffat ɗin da zat ɗin Allah subhanahu wata'ala, za mu iya cewa ilimi daban, zat daban, kamar yadda muka gaya. La fi haqa'iqiha wa wujudatiha, ba a haƙiƙanin ma'ananta ba da kuma wujudin ita wannan siffa ɗin da zat ɗin. Na'am, a cikin ma'ana na mafhum za mu iya cewa me? Za mu iya cewa suna da bambanci tsakanin ilim da me? Da zat ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a haƙiƙa fa da wujudinta za mu iya cewa nafsu shay ne. Siffansa nafsul zat. Ma'ana siffan Allah ita ce ainu zat ɗin, ainu zat. An gani? Shi sa yake cewa la fi haqa'iq wa wujudatiha li'annaha tufaradi law kanat mukhtalifa, da zai kasance, da ta kasance mukhtalifa ne tsakanin mi siffa da zat fil wujud, a samuwa, la lazama ta'addudul wajibul wujud. Amma kafin nan na yi yanke wancan jumla mu'taridan ne inda yake cewa wahiya bi hasbil fard qadimatun wa wajibatun kazzat. Idan an fahimci na farkon, bari mu zo sai mu ɗabbaka yadda yake a rubucen. Li'annahu law kanat mukhtalifa, da sun kasance suna da bambanci tsakanin siffa da zatin, mukhtalifa ne a cikin haƙiƙa kamar yadda muka ce, fil wujud, a samuwarsu na haƙiƙa, wa hiya bi hasbil fard. Idan muka yi faradi, mu ce assumption, ko mu ce inda za mu iya cewa zai iya yiwuwa, bihasbil fard, mu yi faradin cewa wa'annan siffofin su ma ƙadima ne kuma wajib ne kamar yadda yake a zat. Me zai faru? Mu ce wannan siffa ɗin na ilim da ƙudura da ghina, mu ce dukkansu su ma ƙadime ne kamar yadda zatin Allah yake ƙadim, kuma mu ce su ma wajib ne kamar yadda yake zatinsa yake wajib ne, wujudinta yake wajib.
Da za mu iya yin wannan faradin shine ai yace law kanat mukhtalifatun bi hasbil fard ɗin nan, mu ce da wannan faradin da muka yi, mu ce zai iya yiwuwa ya zama, ya ce za mu iya faradi yiwuwan cewa wannan siffofin nashi shi ma kadima ne kuma wajib ne kamar yadda zatinsa yake. Me zai faru? Lalazima ta'addudul wajibul wujud. To abin da zai wajabta mana shine me? Ta'addudul wajibul wujud. Zamu ce wannan wajibul wujud ɗin nan da muka yi magana a bahasin mu na farko cewa Allah subhanahu wata'ala shine wajibul wujud, za a zama me? Za a samu ta'addudun wajibul wujud kenan. Sai mun fi Kiristoci illa. Ma'ana duk wa'annan siffofin da mu ce ilmu, mu ce kudura, mu ce gina, mu ce duka siffofin subutiyya ɗin nan, za mu ce su ma ƙadimai ne kamar yadda zatin Allah yake ƙadim. Dukkaninsu za mu ce su ma haka ne, mustaƙillan kansu ne, haka suke, su ma ƙadimai ne kazzat. Mun samu alloli na alloli ne za mu samu maimakon Allah ƙwaya ɗaya muke da shi. An gani? To wannan zai lazamta mana me? Zai lazamta mana ta'addudin wajibul wujud. Za a samu wajibul wujud da yawa, tunda duk wa'annan siffofin an ce shi ma ba ainihin zatin su ba ne, su ma mustaqillai ne. Dukansu sun zama me? Sun zama su ma kadimai kamar yadda yake kadim, sun zama wajib kamar yadda suke wajib. Akwai bambanci? Na'am, akwai bambanci. Zai zama kenan siffan daban, zat daban, kamar yadda muka gaya. An gani? To idan suka zama ta'addudul wajibul wujud, me zai faru? Walan salamat wahdatul haqiqiyya. To da a wahdal haqiqi za a sami gibi, shine lan salamat. Akwai gibi da za a samu a cikin mai wahdatul haqiqiyya kenan. Babu wahdatul haqiqi kenan yanzu. Saboda me? Saboda muna da mai ta'addudul zat ko ta'addudul wajibul wujud. An gani? To yanzu gibin da aka samu shine cewa wa'annan siffofin su ma mai mustaqillai ne, su ma mustaqillai ne kamar yadda zatin Allah yake. To dukkan su su ma wajibul wujud ne. Wa hadha ma yunafi aqidatut tauhid. To wannan yana kore aqidan tauhid. Idan aka ce dukkan su su ma menene? Wajibul wujud ne kamar yadda yake a zat, aqidatut tauhid ta tafi. Babu maganan ta tauhid, babu maganan qul huwallahu ahad ɗin nan. An sami gibi ko ba a sami gibi ba? Na'am, an sami gibi a me? A wahdatul haqiqiyya. Babu wahdatul haqiqiyya kenan. Dukkan su sun me? Dukkan su akwai kenan alloli ne da dama za mu samu a cikin wayannan siffas na subutiyya kenan. An gani? To dole ne mu tafi akan cewa wannan siffa ɗin nan ita ce me? Sifatihi ainu zatihi kawai, tamam. Idan muka tafi akan cewa siffan Allah subhanahu wata'ala ainihin zatinsa ne, to za mu me? Za mu kuɓuta daga cikin addada, daga cikin samun ta'addudi a cikin me? A cikin wajibul wujud. Amma ma damun muka tafi akan cewa a'a, su ma mustaƙillai ne kamar yadda zat ɗinsu yake mustaƙil, to za mu samu wannan giɓin a cikin me? A wahadatul haqiqiyya. Tauhidin mu baki ɗaya me zai samu rauni. Za mu zama ba mu da bambanci da Herista wayanda suke allanta shi a cikin ugu. Mu namu masu yafin muni kamar yadda na gaya. An gani ko? To wannan shine aqidan mu na in Shi'a. Wa amma sifatu subutiyya al-idafiyya kal haqiqiyya والرازقية والتقدم والإلية. To tun da dama a farko mun ce siffa thubutiyya Haƙiƙi ne da kuma me, da kuma idafi. Idafiya shine kaman wanda suke ƙari, kaman khaliqiyya, raziqiyya, wanda a zaman da ya gabata mun yi magana. Muka ce sai da muka ga Allah subhanahu wani siffofi ne intiza'iyya wanda ƙwaƙwalwa yake intiza'in su, ma'ana sai da aka ga af'al ɗin Allah subhanahu wa ta'ala sai aka kira shi da shi. Ma'ana sai da aka ga yayi halitta sai aka kira shi da me? Khaliq. Sai da ya azurta sai aka kira shi da razik. To a nan za mu iya kawo ishkal mu ce to yanzu a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala da bai yi halitta ba, yana nan Allahn shi ko ba Allah ba ne? A lokacin da bai arzurta ba, yana nan a haka ko ba haka ba ne? An gani? To wayannan siffofin wanda amsan ya zama taklif, kowa ya je ya nemo su wanda suke saurare. To amma bahasin da muke na idafiyya, subutiyya idafiyya, shine muka ce kamar khaliqiyya, raziqiyya, taqaddum da illiya. Taqaddum misali mu ce da illiya, mu ce taqaddum a cikin me? A cikin illa da ma'alul. Illiya mu ce Allah shine illatul ilal, mu ce Allah subhanahu wata'ala shine illa, shine illan kowane irin samuwa. Duk wani abu yana gangarowa ne ta daga gare shi, shi Allah subhanahu wata'ala. Taqaddum kuma mu ce babu wani wanda ya gabaci Allah subhanahu wata'ala, dukkan shi ma gangarowa babu wani abu da zai iya taqaddum, zai iya gabatan Allah subhanahu wata'ala. Kamar ma ko a cikin halittu za mu iya misaltawa, misali mu ce, misali sai da maƙerin mota ya samu tukunna shine ya iya ƙera mota, amma mota ba ta samu ba sai da me? Sai da wannan maƙerin nata ya fara ƙeranta, sai da maƙerin nan nata ya ƙera ta. Haka misali za mu gani waya da sauransu, dukkan wayannan abubuwa da suke a kewaye da mu na samuwa, za mu gani sai da wannan wanda ya samar da su ya fara kawwanuwa, ya fara samun isti'idadi akan hakan tukunna ya iya kawwana su. To haka su Allah subhanahu wa ta'ala, mun tashi daga misali akan makhluk muka koma kan khaliq din, to za mu fahimta akan cewa babu wani abu da ya iya da ya gabaci Allah subhanahu wa ta'ala. Kasancewar shi shine wajibul wujud zat, duka sauran suna menene? Mumkinul wujud ne. To haka illa shi ma, illiya shi ma shine illa ta asali Allah subhanahu wa ta'ala. To shine sai yake cewa wayannan siffofin idafiyya, khaliqiyya, raziqiyya, taqaddum, illiya, fahiya tarji'u fi haqiqatiha ila sifatin wahida. Dukkaninsu suna komawa ne zuwa ga siffa guda ɗaya. Wahida haƙiƙiyya, siffa ƙwaya ɗaya ta haƙiƙa, wahiya qayyumiyya li makhluqatihi. Shine wannan na qayyum, Allah subhanahu wataala qayyum ne a cikin halittansa. Ma'ana za mu gani Allah subhanahu wataala shine yake yana da shi qayyum ne a cikin halittunsa. Misali na qayyum, misali mu ce duk wani abu da ya shafi makhluk ɗin shi, Allah subhanahu wata'ala yana da saitara, yana da iko kamil akan shi, yana da iko, yana da saitara, yana da cikakken iko akan makhluk ɗin shi a cikin abin da ya halitta. An gani? Misali ne, in misalin ya misaltu, misali mu ce mutumin da ya ƙera mota, amma kawo maganan ta, wannan motan da mutumin ya ƙera ta zai zama ba sai lallai shi ba ne ba shi da wannan saitara kamil a kanta.
Ƙila ta iya kashe shi a matsayin shi na wanda ya yi wannan mota. An gani? Misali, da ya ƙera motar nan ya hauta, sai ya yi hatsari da ita. Ta kashe shi ko ba ta kashe shi ba? Ta kashe shi. Ko misali, motar nan da ya ƙera ya zama ba lallai shi ba ne a lokacin da ta lalace, ba lallai shi ba ne zai gyara ta. In Hausan ya fito. Zai zama shi da ya ƙera motar nan akwai wani bakanike wanda ƙila bai ma san ta yaya ya ƙera ta ba, ko kuma amma zai iya gyara ta. An gani? Ta iya an yi ta ne a Iran mota, sai zama an kawo ta Nigeria. Wannan wanda ya ƙera ta a matakin farko ba shi ba ne zai gyara ta, saboda me? Saboda yanzu ba ta nan a Iran, tana ina? Tana Nigeria. To a Nigeria wanda bai kila bai ma taɓa zuwa Iran ɗin ba, zai zama shi ne zai gyara wannan motan da aka ƙera ta a Iran ba tare da irtibati da shi wanda ya ƙera ta a matakin farko ba. A cikin makhlukat kenan. To amma Khaliq fa, shi qayyum ne, shi na da saitara, yana da iko, cikakken iko akan dukkanin abin da ya halitta a cikin duniya. An gani? To shi yasa sai muka ce wannan siffa ce ta qayyum. Wa hiya siffatun wahida تنتزع منها عدة الصفات باعتبار الاختلاف الآثار والملاحظة. To wayannan dukkan su siffofi ne guda ɗaya wanda ake iya intiza'in su a cikin siffa daidai gwargwadon ikhtilafin asar ɗinsu da mulahazunsu. Wannan shine a taƙaice dangane da me? Dangane da siffa subutiya. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora daga siffa salbiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.